Danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau bidiyon mu gaskiya bidiyo ce wadda kowa ya kalla gaskiya za ta burge shi, domin duk wani mai amfani da waya, ko da iPhone ne da kai ko da Android ne da kai, wannan bidiyo za ta zama ma mai amfani. Domin za ta hana wannan bidiyon da zami idan ka kalle ta za ta taimaka ma wajen wayarka da take hannunka ta hana ka yin mantuwa, kowane irin mantuwa ne. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku wani abu muke nufi, amma kafin nan abin da muke so mu amfani da shi a wannan bidiyo, za mu amfani da abin da ake cewa assistance app. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari za mu nuna muku kowane applications ne wanda ake cewa assistance app. Farko dai da farko za mu fara nuna muku yadda za ku yi ku magance mantuwa da duk abin da kuke so ku yi kar ku manta. Idan muka koya muku kuma daga ƙarshe za mu faɗa muku yadda kuma za ku iya yin wannan dabara a cikin wayoyinku. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku. Amma ina roƙon da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, kai mana subscribe, ka latsa ƙararrawa, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su masu amfana. So mataki na farko dai, duk wanda yake channel ɗin nan ya san mun yi wani bidiyo wanda muke cewa yadda mutum zai sarrafa wayarsa ba tare da ya taɓa ta ba. So yana da kyau idan baka kalli wannan bidiyon ba, kai searching ɗinta a cikin channel ɗin nan ka kalle ta, domin ta wannan za ka enable, ma'ana ta nan za ka saita waya ka kai ma ta iya taimaka ma wajen hana ka yin mantuwa a duk abin da ka sa a gaban ka na rayuwa. So yawa yan uwa, kamar yadda kuke gani a nan yanzu zan ba ta umarni yadda za ta tuna min abin da duk nake so in yi. Misali a ce gobe misali zan yi wani abu, misali zan karanta littafi. So zan iya cewa kawai, "Hi Google, set a reminder." Idan na ce mata set a reminder, ina nufin ta saita mun, ma'ana tunatarwa.
What's the reminder?
Remember me, I will read a book tomorrow at 8 a.m.
Sure, I'll remind you tomorrow at 8 a.m.
To, kun ga misali a nan abin da nake nufi. Bari in muku showing ɗin abin da reminder ɗin yake nufi gabaki ɗaya. Kuna gani na amfani da wayata kawai na ba ta umarni, na ce ta tuna min cewar gobe da safe ƙarfe 8 zan karanta littafi. So goben na yi da safiya tana yi, kawai zan ci mata, za ta faɗa min kai ta ce ƙarfe 8 ya yi, don haka ka ce za ka karanta littafi. Za ta yi min ƙara ta nuna min rubutun a kan screen. Tana nuna min haka shikenan, tana nufin kawai lokaci ya yi zan yi. To haka kai ma misali idan kana da abubuwan da za ka yi, misali yau za ka yi su, a ranar da za ka yi su ne ko washe gari, za ka iya ɗauko wayar ta kawai ka ce mata, misali da farko ka ce misali, "Hi Google, set a reminder." Misali kamar yadda na faɗa, idan ka ce set a reminder, idan ta fito da abin sai ka ce remember me, misali cewar gobe, tomorrow I will buy misali t-shirt or books or wani abu, ma'ana ka ce gobe zan siyi littafi ko kaza ko kaza da turanci. Don haka goben na yi, lokacin na yi, za ta tuna ma. Ko kuma daga kasuwa ne a gida aka ce babu wani abu na amfani a gida wanda a hanya ya dace ka siya, idan ka manta baka siya ba, idan ka koma gida ba za ka ji daɗi ba. So kawai za ka iya faɗa waya ka ce waya in kaza, misali, "Hi Google, remember me," misali idan ka fita kasuwa ƙarfe 6 kake tashi ko 5:30, za ka iya cewa ƙarfe 5 misali da minti 30 ina so ki tuna min wayata, ki tuna min cewar zan sai kaza. Shikenan lokacin na yi wayar za ta dinga ƙara ta tuna ma, yadda kaga idan ka taho a hanyar ba za ka manta ba, za ka sai abin. So haka duk abin da za ka yi, in dai za ka yi amfani da wannan hanyar, babu abin da za ka manta in dai za ka yi shi a ranar, sai dai idan kai ne ka so.
Sannan za ka manta da abun. Amma matuƙar wayarka na tare da kai, ka ɗan kunna internet data ɗin wayarka, shikenan za ka ce mata ta tuna ma kaza, kuma za ta tuna ma. So wannan abin yana da matuƙar amfani, kowa ya sani ya amfani da shi. Idan kuma mutum bai san yadda ma zai set up, ma'ana zai saita Google ɗin nashi ma a wayarsa ya fara yi ba, to a wannan channel ɗin akwai bidiyo da muka yi wanda muka ce yadda mutum zai sarrafa wayarsa ba tare da ya taɓa ta ba. Part 2, za ku ga bidiyon an sa part 2 a jiki, ma'ana ta biyu. So kana shiga ciki za ka ga tun daga farko yadda za ka saita Google account ɗin, ma'ana Google ɗinka ya dinga ka dinga sarrafa wayarka ta irin yadda na nuna a wannan bidiyo. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ina fatan bidiyon ta burge ku, amma masu amfani da iPhone su ma za su iya amfani da Siri. Kana cewa "Hi Siri", za ta tuna ma duk abin da za ka, ita ma za ka ce "Set a reminder kaza kaza", ita ma za ta yi ma kamar yadda yake a Android. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mu huta
Danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.